So bakwai, wasu bakwai so bakwai suke dawafin in sun je, masu ƙoƙari bakwai so bakwai ake. Wannan ba zai iya bane in ya bakwai shi kenan kuma sai ya kira. Koma dama haka ake har ka haɗa wannan bakwai so bakwai. Manzo Allah ce in kai wannan bakwai so bakwai ba abin da za ka yi wa Allah, Allah ya fushi da kai. Allah ka samu dace. Annabi Ibrahim ya dawo. Bayan ya dawo gida, a wata ruwaya sai ce da ɗansa, ina so zan je wadu sabau in dawo. Yace to baba zan raka kai. Ce a kai zaman ka. Bayan sun da Annabi Ibrahim ya tafi wadu sabau, ya ɗauki shanu da ƙananan dabbobi guda 40,000, Annabi Ibrahim ya yanka su ga baki ɗaya. Bayan ya yanka su, dama ya yi wani bakance a baya da imanta. Sai ga Jibril ya ce irin wannan abun da kai a can baya yanzu ma ka sake yi. Ka ce da Allah zai baka ɗa da ka yanka shi, to Allah ya baka wancan ɗan naka Ismail. Allah ce a gaya ma lalle lalle ka cika alƙawarin Allah. Annabi Ibrahim abun ya dame shi, ya dame shi. To sai aka zo Annabi Ibrahim ya ta tunani, shine zaka ji an ce ranar tarwiya, ranar tunanin Annabi Ibrahim. Shin wai in yanka ɗan nan daga Allah ne ko sharin shaiɗan ne kawai ɗan samu wani abu? Ya wayi gari ya to Makka, izo Arafa ya tsaya a nan. Da ya tsaya a nan, tun wannan lokacin da ya tsaya har gari ya waye masa. Gari yana wayewa sai aka jefa mai ilimin ludanni cewa ka yanka ɗan daga Allahu ne. Shine ranar sallah kenan. Mai Annabi Ibrahim ya sai ce da ɗansa, kai Isma'ila, ce na muyaka, ɗauko igiya ka ɗauko min wuƙa. Ce baba me za ka yi? Ce rago zan yanka. Ka san annaba kuma ba sa ƙarya. Shi a ransa ya kautar da yaron ne ga barin shi zai yanka, sai ya ce rago zan yanka. Ya tafi da yaron, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, sai shaiɗan sai izuhuri ya bayyana. Sai ce dattijo, ya za ka yanka ɗanka? Don me za ka yanka shi? Kaɗai kake da shi a duniya, in ka yanka shi ba ka rasa ɗa. Sai ce a waye bani? Sai ce Allah. Ya ce to ta ɗaurin zai bani wani, shi ya bada umarnin a yanka. Ya ce ba shi bane, ni dai ina baka shawara kar ka yanka. Sai ce a'a, ko shaiɗan ne kai? In ba shaiɗan ba, na ce Allah ya ce na yi, kai kuma ka ce kan na yi, don me za ka ce kan na yi? Sai ya tafi. Suna tafiya, suna tafiya, an zo daidai inda ake cewa jifan shaiɗan. Sai koma sai jari mayafin Ismail, sai ce kai ka san abin da baban ka zai yanka? Ice rago ne. Ce ai kai ne ragon. Sai ce a ba ni bane. Ce to kai zai yanka ba, in gaya ma, kar ka yadda ka bari yanka ka. Ka san da yankawa? Ice ce to in zai yanka ni annabi ne, in ya yanka ni ba umarninsa bane, umarnin Allah ne, ni na san wannan. Sai ce a umarnin Allah ya ce a yanka mutane ne? Sai ce kai ina jin kai shaidan ne ko? Sai sunkuya ya ɗauki tsakuwa guda ɗaya sai ya jefar da ita, sai ya kauce mata, ya sake ɗaukar ɗaya, sai da ya jefar da tsakon kwani guda bakwai. Ta bakwan sai ta same, tana samunsa sai ta kafe shi a nan wajen yake ta ƙara. Suka gangara shi da ɗansa suka zo Mina inda ake yin yankan. A nan Mina daji ne, to kusa da wani dutse. Annabi Ibrahim ce to Ismail matso nan. Ya matso. Ka san abin da zan yi ne? Sai ce a'a. Ce to abin da zan yi shine Ubangijin Ka'aba ne masa alƙawarin a lokacin da na yanka raƙumai da shanu 40,000, mutane suke cewa na yanka dukiya saboda Allah, na ce wallahi da zai ban da sai na yanka, sai ya bani kai. Na manta gaba ɗaya, na sake irin wannan sai ya aiko to in yanka kaɗin, tun da ya ce da ni, na ce masa inda zai ban da zan yanka, to kai in yanka ka. Ya babana, satajidu ne insha Allahu min sabirina, wallahi zaka samu mai haƙuri akan ka yanka ni ɗin baba. Sai ce to zo. Suka gangaro da shi, ya ɗauko igiya ya ajiye gu ɗaya, ya ɗauko wuƙa ya ajiye gu ɗaya, sai ya ɗauki wani ganye sai ya kara ɗan haka, ya zaunar da shi akan dutsen Mina ɗin. Shi sa Annabi Muhammadu ya ce na yanka a nan, duk Maka ta zama Mina. Ya ce duk duniya ta zama Mina ga wanda yake da halin yin layya. Ya ce amma nan shine asalin gun layya inda Annabi Ibrahim ya yi, nema na ya a nan, amma dukkan Maka gaba ɗaya ta zama gun layya. Sai ce ka duk duniya ma inda mumini yake zai layya ya zama gun layya. Kisa kana nan sai ka yanka, ba sai ka je can ba. Da sai a ce sai ka je can za ka yi, ko ka ba da kuɗi na can isiya maka. Amma sai Annabi ce duk duniya ko daga inda kake in kai layya ta yi. To wannan tasa ya ɗauko wuƙas.
Sai ɗan nasa ice, ya baba, shi Annabi Ismail kenan, ice wannan igiya ɗauke ta man, ka mai da hannuna ba ka ɗaure, ka haɗa da ƙafata ka ɗaure a jikin dutse. Ice saboda me? Ice kada ka zo yanka ni na ji zafi na buge ka, kuma ne Ubangiji laifi na doki babana tare da ban sani ba, ina maga maga ɗin mutuwa. Sai aka ce mutane dole su bi iyayensu. Yanzu dan yanzu ne kace za ka yanka shi, tab ai faɗa ma za ku yi da shi, wallahi rigima za ku yi da shi, rigima za ku yi da shi. Amma kaga dan su nuna mana kofin yanda annaba suke da biyayya, wallahi sai ce daure ni, kar ka je yanka ni in ji zafi in haka in buge ka. Kaga dai ba a sani ba, sai yake tunanin yawa Allah laifi ya doki mahaifinsa kuma annabin Allah. Sai ce haka ne, ya ɗauko igiya ya ɗaura hannunsa, ya ɗauka ya ɗora masa a nan, ice bismillahi rabbana taqabbal minna, iyanka iyanka, ya ga wuƙar ko gizo bace ba, ya wasa ta, ya wasa ta, kuma dadirawa shiru. Sai ce a ya ki wannan wuƙa, ina so in bi Allahu da abin da ya umarce ni, ke ko ba za ki ba. Sai ya ɗora ta kan dutsen, sai dutsen ya dare, ta yanka dutsen gida biyu. Sai ce a abin mamaki, dutse wuƙa ta ki yanka fata amma ta yanka dutse. Sai ta ce ya Ibrahimu, Jalili ya ce kan yanka, kai kuma Khalili ka ce in yanka, zancen wa zan bi? Ba ma yanka komai sai Allah ya ba mu umarni. Wuƙa ce take man wannan magana. Shi sa duk abin da ka gani ina majari ne da gudanar aikin Allah. Duk abin da ka gani da izinin Allah yake tafiya. Sai dai in shari'a ta girma a kansa a ce in kai kaza kaza ne, amma tuni ikon Allah ya shiga cikinsa. Sai ji daga gefe an kiransa, ya Ibrahim, ga wata wuƙa nan da ita ake buƙata ka yanka. Ya zo ya ɗauki wannan wuƙar, ya zo daidaita wuyan ɗansa, ya ɗaga sama, ya yi bismillah, ina yankawa sha, sai ita jini na tsartuwa. Ya ce alhamdulillah. Sai ji an dafa shi a baya, da ya ka sai ga Annabi Ismail a bayansa. A'a, ya ka sai ga rago ƙato, ga Jibril ya kawo ragon daga sarki Allah. Me ya ce zai yanka da farko? Rago. Ragon shekararsa 4000 a sama, shine ragon da Habila ya ɗauko ya ƙurbani da shi zuwa ga Allah, aka nannaɗe ragon, Allah ya ce a yi sama da shi, aka rinka kiwata shi a dausayin aljanna. Ƙato ne kamar sa ike, jikinsa ba ƙashi, duk jijiya ce take ɗauke da duk jikinsa rawa ike. Shi Annabi Ibrahim ya yanka, ga kuma ɗansa kusa da shi. Ya ce a kaga abin mamaki, ce to baba dama ka ce da ni rago za ka yanka, kuma ga rago. Sai ce to ka san ko ragon waye ce? Ya ce na Allah ne. Wannan ya ka kuma Jibril ne, wa aka fansa kai? Ka san abin da ya sa aka fanshe kai? Ce a saboda sirrin Annabi Muhammadu yana jikinka, kai za ka haife shi dole, saboda haka ba za a kashe ka ba. To wannan ta sa Annabi Ibrahim sa aka yanka wannan rago, aka gyara, ya daddatsa shi, aka rarrabar da shi, aka babbayar da shi da sauransu. Shi ma ya ɗauki wani abu daga ciki. Shi sa ake so idan kai layya kar ka zama marowaci mai haka, sai ka daure wa zuciyarka. In son samu ne ka yanka shi gida huɗu, gida biyu ka shiga da shi gida da abin da za ku yi, gida biyu kuma ka yi ijtihadi. Ka san sai ka fi ƙarfin zuciyarka, ka rarraba makota na kusa da kai, a daddatsa wani a kaimar wani a kaimar. Kuma ma'aiki ya ce ka rinka bin saitin talauci. An gane saitin talauci ai. Wancan ya buƙata akan wannan, wancan ya buƙata akan wannan. Ma'ana wanda ya yanka kakka kai mas, wanda bai da yanda zai ɗauki mai ɗan kima ka bashi, wanda zai murna shi da iyalansa. Dama ka aka ce kai layya. Amma wancan yayi kayan kaka bashi, to me amfanin wannan? Shi ma yanko ya baka. A ba ka ake tsari ba, abin da annabi ya karanta a kansa ake tafiya. To wannan ita ce layya wacce aka fuskanci Allah da ita, wacce manzon Allah kuma ya yi umarni a irinta. To Annabi Ibrahim a taƙaice bayan ya gama wannan gabaki ɗaya, kaga an samu jifan shaidan, an samu ɗawafi, an sami sa'ayi, shine bainar Safa wal Marwa wanda Hajara ta fara yi a bayanin tarihin baya kenan. To wannan ta sa kuma an samu me? An samu tsayuwar Arfa. Duk ta irin wannan shi sa manzo Allah wata ran da ya je aikin haji ce a Allah mai iya raba aiki ga bayinsa. Yace kaga yanzu aikin Maka ɗin nan gashi duk tsalle tsalle ne ake yi, ba wani abu ake ba, ba a nutsa ake ba, ai nan ri, ai nan ri, wannan ita bucan, wannan ita bucan, haka ake aiki, haka Allah yake so ai. Amma in za ka yi sallah sai aka ce ka tsaya ka nutsu, in ma ba nutsuwa sallar ba te ba. Shi ko aikin haji in kai a nutsa ma bai ba, a firgice ake yin sa. Wannan inan wannan ina haka ake yi.
Tunda tafiya ce da gudu-gudu har kuma kai ka gama gaba ɗaya haka za ka yi. Ɗawafin haka ake masa, Safa da Marwa ɗin haka ake masa, duk inda ka je dai sai kaga irin waɗannan abubuwan da sauransu. To wannan ta sa Annabi Ibrahim ya gama tsara duk abin da ake buƙata na aikin haji. Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail da Hajara sun gama tsara komai da komai. Bayan sun gama tsarawa, sai Annabi Ibrahim ya ce da ɗansa, to in ka samu dama ka zo inda nake. Sai tashi ita can, ina ya tafi? Wadu Saba'u. Daga nan sai ya ɗauki matarsa suka je Fandala. Fandala wani tudu ne, Annabi Ibrahim ije iyanke shi, ya zauna a nan dab da za a hallakar da mutanen Annabi Lut alaihi salatu wasalam. Annabi Lut mutanensa akan ya musu wa'azi, ya ja hankalinsu su daina kula maza. Allah ya tsine wannan hanya albarka, ya la'anci masu yi da wakili da wannan igani ma bai hana ba, da wannan ya bar wani yana gidansa ya san abin da yake, ko da ɗansa ne bai kore shi ba, Allah ya tsine masa albarka. Saboda hanya ce mummuna mara kyau wanda wasu ke tsarkake ta wurin kai ta za ka kuɗi, duk ƙarya ne. Allah bai sanya saɓansa a cikin neman kuɗi ba, haramun ne, babu kyau. Inda mai kyau ne to wancan fa annabin Allah ne aka bashi umarni, Jibrilu da Mika'ilu suka zo suka shiga Mardan, wasu matasan yara guda biyu kyawawa ‘yan luwaɗi suka gansu, suka shigo suka matse su ma. Annabi Lut hankalinsa ya tashi. Jibrilu ya ce, ya Lut, kan ranka ya ɓaci dangane da mu, wa'annan ka ƙyale su, gun su Allah ya aiko mu. Allah ya ce asuba farko da kai da duk mai imani ku bar garin nan, kar wani tsaya, duk mai imanin da ya tsaya garin nan ba mai imani ba ne. Allah ya ce wannan garin ya tsine masa da abin da ke ciki kuma ya fushi da shi. Allah ya ce za mu ɗaga garin sama sai mun yi mil 12 a sama, sannan mu juya shi, mu juya sai kowa hankalinsa ya bi jikinsa. Allah ya ce mu zazzage garin mu kauce da kansa zai wani dutse na wuta a kansu, alƙiyama su ta gama. Haka ba Allah ya wa'annan mutanen. Ka koya abu ya munana ba ƙaran munana abin ya ba. To wannan ta sa Annabi Lutu ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa. To matarsa akwai ɗanta annabi, na manta sunansa. Mata Annabi Lut ta haifi ɗa annabin Allah ne. Amma wallahi dan Allah ya nuna mana cewar idan har baka bi shi ba, ya zana doka ka tsallaka, to ba ruwan Allah da kai, kuma kai ma ba ruwanka da Allah, ka san wannan. Aka zo aka fita gaba ɗaya. Fitan nan da za a yi, Annabi Lutu yana tafiya, yana tafiya, yana jama'a ku taho, jama'a ku taho, wannan ya biyo ni ya tsira, Ubangiji na ya ce ka a zauna a garin nan, duk wanda ya sa suke cewa je ka mu garin da aka haife mu, baka isa ka samu ba cikinsa ba. Sai ya ce mata, ta ce masa, to ya Lut, ina za a je ne? Matarsa ba, babar wannan annabin. Sai ce ina jin ai za mu je Uraya ko Antakiya, nan za ku je? Eh, ta ce to. Sai ta dan daina saurin da take dan yin baya, ita ce a can ƙarshen baya, tawaga Annabi Lutu ta nisa amma tana baya. Sai ce ki wasu sauri ki toman. Ta ce to. Sai ta dan sunkuya, sai ta kauce wa hanya, sai ta fada cikin wa'ancan mutane, wai ta sanar da su inda ya ce za a je Uraiha ko Uraiha ko kuma Antakiya nan za a je. Kaga ta sanar da su. Jibril sun ɗaɗɗago ƙasar sun yi sama, ita kuma ga ta a ciki. Sai suka ɗan jinkiri don ta tsallake. Sai Allah ce Jibrilu, wannan matar fa irinsu ce gaba ɗaya, ta juye ta zama irinsu. Don me za ka yi jinkiri? Allah ce ka ɗaga har ita. Ya ɗaga har ita, aka juya. Annabi Lutu yana kallon matarsa, ɗanta yana kallon babarsa. Allah ya sa aka hargitsa, aka zazzage su, aka yi musu ruwa na wuta, na taɓan wuta, ka Ƙur'ani ya gaya mana. Saboda mai sun saba doka Allah, kuma shi Allah ba ruwansa. In yi ce kai kawai kai gwargwadon ikonka, abin da kai kuskure ka tuba ya gafarta maka, shikenan. To wannan ta sa suna wannan gari Fandala, shi Annabi Ibrahim, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu da Mika'ilu suka zo wajen Annabi Ishaqa, ai wajen Annabi Ibrahim, suka ce ya Ibrahim, Allah ya ce a gaida ku kai da matarka, kai mata bishara Allah zai ba ta ɗa sunansa Ishaqa. Dariyar da ta sai da Qur'ani ya gaya mana. Da Annabi Ibrahim ce to ke Saratu, kin ce kin fidda rai da haihuwa, yau shekarar ki 70 a duniya, shekarar ta 70. To Allah ce za ki haifi ɗa sunansa Ishaqa. Sai ta dariya ta ce Allah kenan, ni ya za a hau tuntuni ba haihu ba sai yanzu. Ce to Allah ne ce a gaya miki. Shikenan a daren ku ta ciki, ƙarshe ta haifi ɗanta Annabi Ishaqa alaihi salatu wasalam.
Ya zama shi ne wanda zai haifi Bani Isra'ila. A taƙaice da shi zai haifi Yahudawa, ya haifi kuma Nasara. Shi wa Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To wannan ta sa Annabi Ibrahim a wannan waje bayan matarsa taru ya ɗauko ta idawo garin Kan'ana inda wannan kafirin yake, shine Namaruz. Ran da idawo ran Namaruz itaro a ƙofar gidan Ibrahim, izo ce kai ba mun kore ka daga wannan garin ba? Ice ai gari na Allah ne, nan kuma gidanmu ne, gidan mahaifina ne. Ice to ka zo ka ja da ni kenan. Ice ba zuwa ne in ja da kai ba, zuwa ne in wa'azi abu Allah, abin ni ma'aikin Allah ne. Allah ina da sakamakon da zai bayar, don ya ce yana da aljanna, na gaya muku yana da wuta, zai kashe in an radaddage zai tayar, wannan mulkinsa ne, ikonsa ne. Sai na maruzi ice to ai wannan duk abin da kake faɗa mu ma yanda zai zamu iya yi. Sai ce kana da aljanna? Ice muna da ita ma. Kana da wuta? Ice ina da wuta. Ka manta wutar da na saka kai? Ce ai wannan ba wuta bace, ba wutar ka bace wannan. Me ita baka ga tsawa ya mata ba, kai ka haɗa wutar. Amma da ya ce zama kaza sai ta zama, kai a tunaninka ta kona ne, shi kuma da ya ce zama sanyi da aminci, kaga haka tai a kaina, kaga ba taka bace ba kenan. Amma me ita din ga yanda yake. Sai ya ce to me ya taka masa? Sai ya ce yana rayawa yana kashewa. Sai ya ce ana uwi wa umit, ni ma ina yi, ina rayawa ina kashewa. Sai ce kai ma kana yi? Ce ya ce to ya kake yi? Take anan Namaru zai sa aka fito da yan kurkuku guda biyu, wannan hukuncinsa ya yanke masa zai kashe shi, wannan kuma zai ɗaure shi. Suna fitowa ce kai mai na ce ma? Yace eh ka ce za a kashe ni. Sai ce to na raya ka je ka. Kai ba ka ce za ka sake ni? Sai kama kansa ya murɗe shi kat, ya jefar da shi mutu. Yace to kaga na raya wancan na kashe wannan. Sai ce a to ai ba irin wannan ba. Yace to kai ya Allah ka ike yi? Sai ya jefa Annabi Ibrahim wani abu a ransa. Yace to ina zuwa. Annabi Ibrahim gangara daji. Sai ce ya rabbi arni kaifa tuyal mauta, Allah nuna mun ya kake raya matacce ne. Qala ya Ibrahim awalam tu'min, baka imani ba? Qala bala walakin ya dama inna qalbi, na yadda man ya Ubangiji dan zuciyata ta nutsin ga kai ya kake yi. Sai Allah ya ce haka ne, fa khudh arba'atan min al-tayri, kama tsuntsaye guda biyu masu kala daban-daban, sunansu daban-daban. A taƙaice haɗa tsuntsaye guda biyar, da hankaka da shaho da ɗawusu, aka ce tattabara, aka ce wani wannan, aka ce zakara. Da yake saɓanin ruwayoyi ne yanka ɗau tafsiri kowanne da abin da ya kawo. Aka ce duk ba waɗannan ba ne, tsuntsayen daji ya samu ya amfani da su, ba na gida a ciki. Ya samu guda huɗu ya yanka su, da iyanka su Jibril ya ce Allah ya ce ka cire kawunan, ya cire. Allah ya ce ka fige gashin, ya bige. Allah ya ce kai sukan dutse ka kwankwatse wannan naman ya shiga nan sai ka dame sosai, ya dame su, ki dagule su, kashin duk ya daddagar da shi. To Allah ya ce to koma guda, kowanne ka ɗauki kansa ka ce wa na zo, zai zo maka da izinin Allah. Allah ya nuna ma shi yanda yake kashewa iraya. Kaga shi wancan ya ga shaƙewa ya ko ya murɗe i zalunci. To shi Allah ba haka yake ba, sai ka zama ƙasa zai da kai yanda kake. Haka yi kuwa da ya ɗauki wannan ya ce ɗawusu zo da izinin Allah, Allah ce ya ti naka sa'aya, za su zo ma da gudu. Sai ga naman can da ƙashin da jijiyar sun taso nan nan nan, duk gaba ɗayan sun tattaro sun dunkule, ya to gab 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 ya caki kansa, sai ga gashin far ya da inda yake, ya kuka ya kaɗa jelarsa, ɗawusun ya kewaya Annabi Ibrahim, ya da ya tsaya kawai yana kallonsa. Annabi Ibrahim ce to haka abin yake, to shi ya yi gani. Ka san annaba dole su daɗa samun nutsuwa a cikin zuciyarsu. Da ya na biyu sai ce to ya Ubangiji ai ya isa kama, Allah ya ce sai ka karasa su, kowanne sai ka tashe shi. Duk sai da ya karasa guda hudun duk gasu akan bishiya. To sannan sai ya dawo gun da manuzu ya ce to na je wannan da kai ba haka ake ba, shi Ubangiji na ba haka yi ba. Kaji kaji ka ice to kai ba za ka iya ba? Ice ni ma zan iya. Ice to me za ka tasa? Sai ce ni da kai za mu yi abu guda ɗaya, a kamo akuya ka kashe akuyar ka tashe ta, haka Ubangiji na yake, i kashe abu i tashe shi. Sai na maruzu ce to sai dai kai ka fara, in ka fara na gani ni ma sai na yi. Sai ce to samu akuya, aka samu akuya, na maruzu ishaƙe ta ta mutu. Bayan ta mutu sai aka ajiye ta guɗaya. Sai ce to Ibrahim matso, ya matso, ya ce ko bari ina zuwa. Sai ya shiga gida ya ɗauko wata igiya ya saƙale akuyar a sama, ta daɗe ta daɗe ta daɗe, tun safe yi mata wannan har kusan yamma, wai i tabbatar da ta mutu, ta fara ɗan tashi haka. Sannan kwance ce to ta mutu wannan.
Tashe ta gata nan. Annabi Ibrahim ya ɗau mayafinsa iyafa, ya ce to in na tashe shi ga da ni annabin Allah ne ce a wannan kuma abin da ya shafe ka ne, ka tashe da dai in gani tukunni kuma in ga me zan yi.
Annabi Ibrahim yana taba ta, yana shafa ta, yana kumbi iznillah, kawai sai aka ga wannan mayafin yana motsa yana motsa, dandana akuya ta miƙe, ta miƙe ta girgiza jikinta. Yace komo nan, akuya ta kewayo gaban Annabi Ibrahim ta tsaya. Sai ce ina da maruzi? Yace gani. Yace to ga abin da Allah yi. Ka ce da ni kai ma kana irin wannan, shi sa na yadda mi da shi, kuma kaga jama'a ta taru, saboda haka na kashe lalle abin nan ya mutu, ta mutu, kuma ya tashe ta, haka ne ya tashe ta, kawai dai zan ƙaryata shi ne dan ka a ce na yi mabiyayya. Kajin da kafiri yake. To yanzu ya kashe ta, ni ma ce in tashe ta, ya za a yi? Sai ce to ai abin da za a yi zuwa za ka gwada. Ce a ba in gwada ba, me zan ce? Sai a ce to me matsayin ka kai, ba ka ce kai Allah ba ne? Ce to kawai da izinin ka kawai, tunda shi ya ce da izinin Allah, kai ka ce da izinin ka. Na maruzu ito da katon mayafi ijubga akuyan nan, ragari yake abin a mayafi yake, yana dukanta, ana duka da hannu, shi da sanda yake, tashi da izini na ta shiru. Sai ya koma ya ce to kai bata tashi ba fa, in ba tashi ba zan kashe ka. Sai ce to ai ni ba ni na ce kai wannan ba. Yace ai ka ce kai ma kana yi. Yace to ai da ni ne sai in ce to je ka kai a bakina. Da ya fito kamar wani abu zai kawai sai ya sira da ya gudu ya ƙyale shi. Wayannan suka zo kallo abu yaƙi wa dandanan suka yi imani da Allah. Ƙarshe dai Annabi Ibrahim sai ya samu jama'a mai zaman kanta da yawa, duk jama'an na maruzu yawanci sai ta dagon Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Yasa su annabawa Allah yakan ba su mu'jiza ne, idan suka nuna ta mai imani sai Allah ya fusgo shi sai ya karɓi wannan addinin da suka zo da shi. Wanda duka ga ya kauce to wannan Allah ya tsauro dole sai ya shiga cikin wuta Allah ne. To wannan ta sa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya samu jama'a kuma yake musu wa'azi. Ƙarshe na maruzi ɗin nan sai zo ya tara jama'a, ice ya Ibrahimu, ice tunda Ubangijinka shi yake irin waɗannan abubuwan, a ina ubangijin naka yake? Sai ya ce Ubangiji na ilimin sa yana ko ina, amma shi kansa yana al'arshi. Tauhidin Annabi Ibrahim kenan. Yace haka ne? Yace ai. Yace mecece al'arshi? Yace dai kanka sama. Yace to yana nan, ina nan, ka tabbata? Yace eh. Yace to shikenan je ka. Yace wani abu ne? Yace eh, zan je in yaƙe shi, sai na kashe shi sannan zo in kashe ka. Sai ce Ubangiji na ba zai kasa abu. Yace a'a zai kasu, ni na san zai kasu. Ka ji tsaurin kafirci wanda kaga irin wannan mai kai imani ba haka yi ba. Duk kuma kafiran zuciyarsa haka take. Haka ma Fir'auna ya ce da Hamana, gina min wata hasumiya in je in leko ubangijin Annabi Musa, in je in yaƙe sannan in zo gama da Annabi Musa. Duk haka zuciyarsa take ɗarsa musu. Isa aka samo mikiya guda biyu ya yunwantar da su, bayan sun ji yunwa isa aka yanka sa, aka ciri karfata, aka yi makata ta tsakiya, ya kama ta, ya rufe ta. Sannan sai ce zai ɗauki waziri, ya ɗauki wazirinsa Azara. Azara ɗin nan ina daga cikin iyayen Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Ya sa shi a hannun dama, ya ɗauki ɗaya ya sa shi a hannun hagu, shi kuma ya tsakiya. Ya ce to kun san inda za mu? Suka ce a. Ya ce za mu je gun ubangijin Ibrahim, za mu yaƙe shi. Ya ɗauki kibiyoyi, ya ɗauki mashina, ya ce Ibrahim za mu je mu yaƙe shi mu dawo, in mun je mun kashe shi muna dira a duniya, kai kuma za mu kashe ka. Annabi Ibrahim sai ya ɗan shiga damuwa kaɗan, sai ga Jibril ya zo. Ya Ibrahim, Allah ya ce ya abin da yake na wasa shi zai rinka da maka. Wannan bo kafirin wasa kawai yake, yana wasa da imani ne, amma ba da yana wasa da imani ina ko sama ta ɗaya zai iya zuwa, bare je sama ta bakwai, bare iketo innan hijab, bare je Sidratul Muntaha, duk wa'annan mala'ikun ina za shi? Sannan Annabi Ibrahim ya samu nutsuwa, ita da mutane ce ƙarya yake ba inda Jibril ya zo ya ce da ni ba zai iya zuwa ba. Suka ce ma musu ya za a je, ga taro ya taro, ya buɗe abun mikiyar ta tashi. Ka san Allah da gwaninta sai ma istidraji. Da aka naɗe zunufan da ya Allah bai ce komai ba, sai aka bai mikiyar ƙarfi tana tashi tun ana kallo har aka ɓata akan idan su Annabi Ibrahim. Sai da suka je inda ba a ganin su gaba ɗaya, sannan sai ce da wazirinsa buɗa ka ga me ya ƙasa. I buɗa ya ce kai ka kama wani gu mai duhu. Ice baka ga duhu ba sai mun je gun Allah tukun. Da ya juya zai ɗayan magana, shi tuni ma ya mutu, tun ya tashi daga aiki. To sai da suka je wani waje sai buɗe wajen, shi na maruzu ya ce a sauka a nan. Sai suka gu kamar yashi haka, duk da shukoki da komai, idira a nan wajen, shi na maruzun fa. Ka san Allah sarkin haƙuri ne. Shi Allah in ya tashi ƙyale ka zai ƙyale ka, amma ran da ya cafe ka to magana ta kare, ba a kuɓucewa dama. Wallahi aka yi masa, ije can ya ɗauki biya fa saboda tsaurin rai irin na kafiri, ya fito da bakar ya ɗora icilla nan ya cilla nan ya ci, duk ya gama cilla cillansa. Dama ya ce kwana 40 zai, sai da kwana 40 tai Allah ya ce da Jibrila ɗauko shi A dawo da shi cikin mutanensa waɗanda suke taransa. An cika ana cewa yau zai da, sai gashi kuwa ya to shi dim hidira ƙasa. Abu ɗaya canza jikinsa, ya tafi da bakin gashi ya dawo da furfura. To da bakin gashi ya tafi, dawo da farisin kum a kansa. Ya zo ko idira aka tare shi, ya ce ai ina Ibrahim, a kira Annabi Ibrahim. Ce na je na same shi a tsugune, in yi nan in kai man harbi, igoce nan in kai ka ji makarici. Wai Allah ya wannan. Kaga magana da Allah ya faɗa wasa yake, kaga wasa yake yi. Kai ba gun mutum ka je ba, to ko mala'ika ne ya tsaya ka isa kai ma harbi. Amma abin da ya faɗa kenan. Annabi Ibrahim isu ku da kansa, Jibrilu kuma zuwa gunsa, yace Allah ya ce to abin da duk igaya ma ɗin nan ƙarya yake yi. Kibiyoyin iciccilla Allah ma yanzu ya ba mu kibiyar, mu kai ta cikin gudan jini na kifi, mu sanya ta a jinin, mu kawo gabansa mu cake dan ya tabbatar da ya nasara. Aka kawo aka cake, ya ɗauko ko ga irin jininsa, ga irin jinin ma ya zo. Duk da ya gama wannan kwana 3 Jibril zo. Allah ya ce ka tambaye shi, ba mala'iku ba, ba aljanu ba, ba duwatsu ba, bishiyoyi ba, da me ike buƙata a cikin rundunar Allah bayan Allah sai rigima? Allah zai haɗa shi yaƙi tare da rundunarsa kowace iri nuna. Annabi Ibrahim zo ce ya na maruzu, Ubangiji na ce a gaya ma a cikin bayinsa badda mala'iku badda aljanu badda duwatsu da bishiyoyi, da me kake so ya haɗa ka? Yace au komai nasa ne kai Ibrahim? Yace komai nasa ne. Yace to sauro, ka je ka gaya mar da sauro zan rigima. Yace ka zaɓi sauro? Yace na zaɓe shi. Shi kake buƙata? Yace eh. Jibrilu je, ya Ubangiji ka ji abin da yace, abin da yake buƙata haɗa sauro. Sai Allah ce to a bashi dama ya shirya ya faɗi ya kwanakin da zai tattalin yaƙi da wa'annan saurayen. Ya ce kwana 40, aka bashi kwana i gama duk tattalin da zai. Sai sa sarakuna na gari gari suka zo, dama duniya yake mulki. Sai ce kowane sarki izo da mutum 100,000, kowane mutum ɗaya da makamashin wuta a hannunsa guda biyu. Saboda haka da an zo saurayen nan ku ta ƙona su tas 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 shikenan. Bai san saurayen mala'iku bane. Ran da i gama shirya duk gari ya ɗauki hayaƙi, ko ina ka duba hayaƙi ne, wani ma wuta tana kamawa. Sai ga Jibril ya zo da rundunar saurayen daga sama, su 313 adadin mursalai. Su